أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Aminci TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Nasihar mu a wannan yammaci mai albarka nasiha ce akan sahur. Sahur dai da muka sani, abinci da muke ci gabanin fitar alfijir. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu akan yin sahur, kuma ya ba mu labari cewa da akwai albarka a cikinsa. Sannan ya umarce mu da mu jinkirta shi. Ma'anan mu jinkirta shi shine mu yi tazara tsakanin sahur ɗinmu da fitar alfijir. Saɓanin umarnin da ya mana a lokacin buɗe baki, shi kuma ya ce da mu mu gaggauta shi. Yana nufin rana na faɗuwa mu yi maza maza mu buɗe bakinmu, mu samu ruwanmu mu sha, mu ɗauki dabinanmu mu ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin haka akwai ababe guda biyu. Na farko akwai saɓawa ga Ahlul kitabi a cikin addinin su, Yahudu da Nasara, sannan kuma da akwai albarka a ciki, sannan kuma da akwai koyi ga sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To haka shi ma sahur, a cikinsa da akwai albarka, a cikinsa da akwai koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan kuma a cikinsa da akwai saɓawa ga Yahudu da Nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari a cikin hadisin Anas dan Malik wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Al-Imam Anas, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tasaharu, ku yi sahur, fa inna fi sahuri baraka, domin babu shakka da akwai albarka a cikin sahur. Wani sai ya ce da kai ai shi baya sahur saboda shi jarumi ne shi. A'a, ka saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da akwai albarka, ma'ana sahur kaga farko albarka, farkon azumi sahur albarka, buɗe baki, gaggauta buɗe baki, ita ma manzo Allah ya ce akwai albarka. Kaga mutum ya zo sahur ya nemi albarka, ya zo buɗe baki ya samu albarka. Kaga farkon azumin sa albarka, gurin buɗe baki albarka. Me mutum yake nema a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala da ta wuce albarka? To wannan kamar wata formula ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu ta dacewa da irin albarkatu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zuba a cikin wannan wata mai albarka. Abinci zaka ci, amma kuma Allah isa albarka a ciki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni da wannan al'amari mai girma. Haka Amr ibn al-As, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda da shi, shi ma sai ya ƙara hakaito mana labari makamancin wannan tare da bayanin me yasa aka ce da mu mu dinga yin sahur. Sai Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ke rabewa, abin da ke bambancewa tsakanin azumin mu mu musulmi da kuma azumin Ahlul kitabi cikin Yahudu da Nasara shine yin sahur. Saboda haka da zarar ka ji cewa kai ba za ka yi sahur ba, to tamkar kana so ne ka ce kai yanzu da Yahudu da Nasara za ka yi koyi. Amma in koyi za ka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sahur, kuma ya umarce mu da mu yi sahur, kuma ya ce a cikin hakan da akwai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon yin koyi da wannan sunna mai girma, kuma ya ba mu albarkar da ita tanadi a cikin waɗanda suka yi aiki da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ba don mu ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.